Yawancin malamai da suka lalace a wannan zamani, abubuwa biya lalata su: neman kuɗi da kuma son mulki. Kuma su waɗannan abubuwa su suke canja mutum ya bar aƙidarsa, ka gane, ya bar ƙa'idan da yake kai, principle nasa, saboda me? Saboda neman waɗannan abubuwa ɗin.
Subhanallah.
Waɗannan abubuwa ɗin, tun da kana ganin cewan abubuwan da ake a Najeriya na sace-sace, na kashe-kashe, kana ganin ba daidai bane, har kana iya yin magana. To daga baya kuma sai ka zo ba za ka iya yin magana kai ba ma.
La ilaha illallah.
Sai ka ga mutum wai ya zo yana maganan siffofin da zai sa ya auri wata mace, wai ga irin siffofin da zai sa ka auri mace, a lokacin da kuma siffofin Allah an ɗauka an bai ma wani. Kuma kai ka zo kana magana siffofin da ya kamata mutum ya lura da su kafin ya auri mace. Ga siffofin Allah an bata su, ga siffofin Allah an ɗauka an biyo mutane, ka zo kana magana wasu siffofin mace da ya kamata ka lura da su ka aura. Abin da ba malaman kenan suka zanto. Yawanci haka da suna magana kullum, maganan mata, maganan mata, maganan mata, ga siffan mace da zaka aura, ga siffa, to ga siffan Allah an bata, ka zo kana magana siffan mace. Allah wa ado wani lokacin da gani kaman fasa abun kallon, ga siffan Allah ta ana magana.